Ƙwarai kuwa, ga dura su da jari. Wannan aiki ne da kuke gani daga Shehu Imam Mahadi, aikinmu na saukar da zinare insha Allah.
Kamar yadda dai kuke gani, insha Allah, wannan shine ake kira da sirrin saukar da zinare. Ina 'yan Libya, ina 'yan Algeria, ina masu fita daga Niger, Ethiopia, masu zuwa daga South Africa, daga ƙasashe zuwa wajen haƙar zinare, wajen yin aikin zinariya. Wahalar ku ta zo ƙarshe da izinin Allah. Ɗauki namba ta kai min magana a WhatsApp ko ka kira ni. Domin idan waje kake ma za ka iya min magana a WhatsApp. Insha Allah kai min magana a WhatsApp. Eh, in kai magana a layina na farko ka ji ba a amsa ba, to kai magana a ɗayar. Domin WhatsApp yana da matsala, yanzu ana iya rufe maka wannan layin, in kai sa'a sai wannan layin ya ci gaba da aiki. WhatsApp suna yawan rufe mana layuka a WhatsApp. Amma ka ɗauki namba na kai min magana a WhatsApp. In ka ji wannan ba amsa ba, kai magana da ɗayar insha Allahu. Da izinin Allah za ka samu amsa. In dai kana buƙatar zinare, zinare ko ya kai adadin da ka gani a wannan karatu namu na yau daga Sharif Umar Mahadi mai tasrifi da izinin Allah. In ma kuma tsantsar kuɗi, tsabar kuɗi kake buƙata a sauke maka daga tasrifi da izinin Allah, kai min magana a WhatsApp, sai ka samu tabbaci a kai insha Allah, sannan za mu yi aiki da kai da izinin Allah. In dai ban baka tabbaci a kai ba, to ni kaina ina gaya maka cewa kada ka yi insha Allah, domin da yawa akwai mayaudara waɗanda suke amfani da ayyukanmu domin cutar mutane, wanda hakan ba daidai ba ne. To da izinin Allah sai na baka tabbaci kafin mu yi aiki a tare da kai da izinin Allah. Masu buƙatar aikin tasrifi, masu buƙatar zoben tasrifi, masu buƙatar saukar da dukiya kowace kala, musamman kuɗin Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Musamman kuɗi naira, dala, riyal, ringgit, jini, pounds, dirham, kowane kalan kuɗi da izinin Allah. Musamman ayyuka waɗanda suka shafi na samun dukiya, na samun kuɗi da izinin Allah. Da izinin Allah kai min magana a WhatsApp, ni kuma sai ka samu tabbaci bi izinin Lahi ta'ala, la shakka fihi. Idan kai shakku ma ko kai tantama a cikin zuciyarka, don Allah kada ka ɗau namba ta, kada ka neme ni don Allah don Annabi. In dai har kana tantama a kai, to don Allah kada ka yi min magana. Ka yi da zuciya ɗaya, ka sa a ranka cewa wahalarka ta neman kuɗi, ta neman zuwa zinaren ka ya zo ƙarshe da izinin Allah. Muna amfani da fararen rafani ne mu siya musu zuma ko zamzam ko dabino ko kuma tulare insha Allah, mu ba su su sauke mana da adadin da muke so. Saɓanin wasu, ana aiki ne da jini, ko za ka ba da wani abu ko dabba ko samtin mutum ko wani abu makamancin abin da ya shafi jini ko wace hanya. Wannan mu da iya tulare ko zuma ko madara muke amfani da shi ko zamzam da izinin Allah. In dai kana buƙatar tabbaci, to kai min magana a WhatsApp, ni sai ka samu tabbaci. Don Allah kada a manta da subscribing da sharing da liking domin 'yan uwa musulmi su amfana. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya.